Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Kwana 4 da faruwar abin ya samu kiran Director Musa akan abin da ya shafi wata makaranta da ke Zaria. Sun da suna tattaunawa akan dai abubuwan da makarantar ke buƙata, sannan kuma bikin Speech and Prize Giving Day wanda za a shirya ma ɗalibai a wannan term ɗin ya gabato. Duk da ba zuwa zai yi ba, sai dai yana da alhakin duba komai. Kafin su rabu da Darakta Musa, sai da ya ce a tura masa jadawalin duka tsare-tsaren saboda ya duba idan ya samu lokaci. Shi kansa bai da wani sukuni saboda suna shirye-shiryen ɗaukan sabbin malaman sakandare. Sannan akwai jadawalin tsare-tsaren gyaran makarantun gwamnati guda 100 a jihar Kaduna, kuma suna hannunsa, shine zai gabatarwa da gwamna. Duk da zaman da suka yi da shi ya ɗan shigar da maganar. Sannan sun tattauna wasu da Famsec da director na board, amma saboda yadda ya mai da kansa busy ya sa abin da ya faru a Lere ya ɓace gaba ɗaya tunaninsa. Yana ganin abu ne mai sauƙi, cikin lokaci ɗaya zai daidaita komai. A can Zaria kuwa, yau ta kama Juma'a ne gaba ɗaya ake tashin makarantar ta Saifuddin Academy. Karfe 12:30, ba kamar sauran ranakun ba da sashen nursery ke tashi 12:50, sashen primary kuma su tashi ƙarfe 2 saboda ba sa lesson. Sashen JS da SS kuwa sai ƙarfe 3:30 suke tashi gaba ɗaya. Gaba ɗaya makaranta ta yamutse, yara na ta haramar tafiya gida, waɗanda ake zuwa ɗaukan su akan abin hawa suna harama, masu kekuna da mashina ma suna ta hawa abin su, malamai suna ta haramar tafiya, ciki har da Muhibba da ta tattaro 'ya'yan yayarta, Siyama da ke primary 3, sai Walid da ke primary 5, sai babban su Khalifa da ke JSS 2. Saboda ita babansu ya cire sa inda suke da farko nan Tudun Wada, ya kawo su inda Muhibba ke koyarwa. Sannan makarantar kowa ya santa akwai karatu, saboda malaman su sun san abin da suke yi. Akwai mai adaidaitan da ke kawo yaran yana kuma zuwa ɗaukar su. To har ya zo shi Muhibba za ta bi, domin yau ta ce ma inna gidan Anti Habiban za ta ƙara shayyaninta. Ta gama saka yaran cikin adaidaita za ta shiga kenan ta ji muryar Uncle Hafiz yana cewa dakata. Ta juya tana kallon sa da Anti Khadija suna karasowa. Sai da suka karaso sannan Uncle Hafiz ya ce, Anti Muhibba, tafiya babu sallama? Cikin yanayin murmushi na sakar masa kafin na ce la, na je staff room sanda zan kai ma head teacher key din class ban ganka ba. Har Anti da bara sai da na tambaya ta ce ita ma tun safe rabanta da kai. Kansa ya shafa kafin ya ce, wallahi ina wajen director. Ya kira ni kan tsare-tsaren speech ɗin da yara za su yi, shi yasa bana sashen nama a yau. Muhibba ta ce ayya, Allah sarki. Khadija na kalla wacce ta ɗauke kanta sama kamar bata wajen. Muhibba za ta yi mata magana kenan, Walid ya leko yana faɗin, Anta Auta, yunwa nake ji, please ki zo mu tafi gida. Siyama ta ce lala, ba mummy ta ce ba sunanta Auta ba. Sai na faɗa mata idan muka koma gida. Muhibba ta ce bar shi ai sai na dirje bakinsa sannan zai daina ce min Anta Auta. Khalifa na jin sa yayi dariya bai ce komai ba. Ya leko ya gaida Uncle Hafiz, Siyama kuma nokewa ta yi tunda shine classroom teacher ɗinsu a da kafin ya koma aji 6. Uncle Hafiz ya yi dariya kafin ya leƙa a daidaitan yana faɗin Siyama Gambo. Ta amsa da sauri, present sir. Yana dariya ya ce baki taɓa faɗa min sunan Anti Muhibba Auta ba. Sai Siyama ta rufe baki kafin ta ce kai uncle ba ta so fa. Ko momi ma idan ta ce mata faɗa suke yi. Harara Muhibba ta yanka ma Siyama. Bata yi magana ba. Uncle Hafiz ya dago yana faɗin Anti Auta sai Monday kenan ko? Muhibba ta harare shi, shi kuma yana dariya. Khadija da ke gefe ta taɓe baki ta wuce tana faɗin Hafiz na tafi, ba zan tsaya ina jiran ka kana ta wani shiriri ta kamar mace ba. Ta yi gaba abinta, ganin haka yasa Muhibba ta ce uncle ku je kawai sai ranar Monday. Ya amsa da Allah ya kai mu. Daga nan muka yi sallama su Siyama na ɗaga mai hannu tana faɗin bye bye uncle. A daidaitan na shiga muka fara tafiya, a cikin raina na shiru. Duk da ina jin yadda gaddama ta sarke tsakanin Walid da Siyama, amma na kasa magana. Tunani nake yi me na tsare ma Anti Khadija a makarantar nan ne da take bakin ciki da ni. Ita da Anti Usaina ne ba sa ƙaunarta a makarantar nan tun sanda suka je interview, domin a tare aka ɗauke su aiki. Ko ba sa so ta samu aikin ne, amma abin nasu yayi yawa, ko ganin ta suka yi kamar sun ga kashi. Idan ta yi musu magana sai sun ga dama suke amsawa, suna kuma jin haushin wani ya mata magana. Ko Hafiz ba a san ransu yake kula ta ba. Shi unguwarsu ɗaya da Khadija, a samar suke da zama. Anti Usaina kuma matar aure ce, cikin muciya take aure. Har mai adaidaita ya kai cikin FCE Zaria, Muhibba bata sani ba, sai ta ji Siyama na faɗin anti mun kawo.
Sannan ta dawo hayyacinta ta mai da kallonta kan jerin kwatas ɗin ma'aikatan FCE Zaria, tunda mijin Anti Muhibban babban ma'aikaci ne a nan cikin makaranta. Har yaran suka yi gaba tana bin sa a baya, jikinta a sanyaye, tana rungume da tafanta. Ta shigo falon gidan da sallama. Anti Habiba da ke ƙoƙarin taimakawa Siyama ta cire safarta ta ɗago tana amsa sallamar ƙanwar tata. Zubewa ta yi a falon ita da tafanta, hakan yasa Anti Habiba ta ƙara kallonta tana nazartar ta. Walid ne ya kwanta a ƙasa yana faɗin, "Momi, yunwa wallahi, yau ba mu je da basket ba." Anti Habiba ta kalle shi kafin ta ce, "To a cici sarkin ci, ga ƙanwar ka nan Siyama, ita ma ai haka ta je kuma bata dawo tana wannan ƙorafin ba." Walid ya turo baki kafin ya ce, "Ai ba ni kaɗai ba ne, Anti Muhibba ma tana jin yunwa, ko anti?" Hararsa na yi kafin na ce, "Tunda ni ce sa'ar ka ba." Siyama ta yi karab ta ce, "Momi." Haushi take ji Walid fa a gaban uncle ɗin ya ce mata anti auta. Ta faɗa tana rufe baki. Anti Habiba ta yi dariya kafin ta ce, "Lallai ko yau mun gansu a rana," ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙewa. Khalifa tuni ya wuce ɗakin su. Walid ta kalla tana faɗin, "Sai ka tashi ka je ka sauya kaya, ka bi Khalifa ku tafi masallacin Juma'a." Walid ya miƙe yana ƙunƙunin yunwa. Anti Muhibba ta ce, "Ai ko su ma za ka yi, sai ka dawo masallaci za ka ci abinci, a cicin banza kawai." Haka ya wuce Siyama na mai dariya yana faɗin idan ya kama ta sai ta sani. Anti Habiba ɗakin take tara shirgi shi ta tura, tunda wajen bedroom huɗu gare ta a flat ɗin nata. Har ta fito Muhibba na zaune ta yi jugum da ita. Har za ta shiga kicin sai ta fasa, ta tsaya a gaban Muhibban tana kallon ta. Ita ma kamar Muhibban haka take, sai dai ita ta fi Muhibba jiki, ga tsawo ga ƙiba, sannan ta fi Muhibba hasken fata. Ganin bata san ma tana tsaye a kanta ba ne yasa ta taɓo ƙafarta tana faɗin, "Ke auta, lafiyar ki kuwa?" Sai sannan ne Muhibba ta dawo hayyacinta. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon Anta Habiba kafin na ce, "Lafiya ƙalau, gajiyar makaranta ce kawai." Anta Habiba ta ce, "Ko gaskiyar Walid ne da yunwa a tattare da ke?" Muhibba ta ce, "A'a wallahi, ai kowa ba irinsa ba ne mai cin tsiya." Anta Habiba ta ce, "To ko dai kin haɗu da aljanin naki ne?" Muhibba ta kalle ta, gabanta na faɗuwa kafin ta ce, "Aljani na kuma wane ne shi?" Anta Habiba ta ce, "Shi Saifuddin mana." Binta nayi da kallo sanda ta juya ta shige kicin ɗin da ke falon, gabana na faɗuwa. Ni ma fatin da sai na suka ce Saifuddin ba mutum ba ne nake fama da faduwar gaba duk sanda aka ambaci sunansa. Ni kaina da na zauna na nazari da kuma yanda Malam Haruna ya yi bayani, sai na tabbatarwa da kaina Saifuddin ba mutum ba ne, aljani ne. Har Anta Habiba ta fito daga kicin, Muhibba na zaune ta kasa koda kwakwaran motsi, sannan ga yanayin da ta shigo, sannan ga ƙarin maganar Anta Habiba, sai ya sa abubuwan suka taru suka yi mata yawa. Bata ma san Anta Habiba ta ƙaraso gefenta ba, sai ta ji tana faɗin, "Zaki ci abinci yanzu ne ko sai kin yi sallah?" Muhibba ta sauke numfashi kafin ta ce, "Ina hutu, amma ba zan ci yanzu ba, sai an jima." Anta Habiba ta ce, "Kwana zaki yi amma ko?" Muhibba ta muskuta kafin ta ce, "In ta yi min daɗi sai Lahadi zan koma, idan bata yi min ba kuma zan koma wajen uwata goben nan." Anta Habiba ta yi dariya kafin ta yi magana, sai ga Siyama ta fito daga ɗakin su ta saka wani kaya, riga da skirt na wani leshi mai kyau. Anta Habiba ta saki baki tana kallanta, ita kuma sai ta juya tana faɗin, "Mommy, aunty, na yi kyau?" Muhibba ta ce, "Sosai kuwa my baby, you look so fine." Siyama ta ce, "Thank you, aunty." Anta Habiba ta ce, "Ke a ina kika ga kayan nan?" Siyama yar shekara 6 ta ce, "Mommy, a wardrobe ɗinki na gani." Anti Habiba ta ce, "To maza ki je ki cire, ba su za ki saka ba, ki je ki saka wannan atamfar ta jiya da na goge miki. Wannan las ɗin ki bari gobe idan za mu je sunan maman Arfat sai ki sanya." Siyama ta tura baki tana fushi. Anti Habiba ta ce, "Wallahi zan make ki fa." Siyama sai ta fashe da kuka. Habiba ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Kina son duka ko?" Ganin ta miƙe ne yasa Siyama ta nufi wajen Muhibba tana faɗin, "Anti, kada ki bari mommy ta dake ni." Muhibba ta riƙe ta a jikinta tana faɗin, "Mommy ba za ta taɓa min baby girl ɗina ba, daina kukan kinji." Anti Habiba ta kama hanyar ɗakinta tana faɗin, "In dai bata sauya kayan nan ba to fa sai na dake ta." Muhibba ta ce, "Za ta sauya yanzun nan." Ta kalli Siyama da ta tsorata domin tana tsoron duka. Hawayenta ta share mata tana faɗin, "Ki daina kuka, kada su Walid su dawo su ga kina kuka su yi miki dariya ko?" Ta ɗaga kai da sauri lokaci ɗaya tana share hawayenta. Muhibba ta miƙe tana ɗaukan jakarta da tafanta tana faɗin, "Mu je ki sauya kayan, gobe sai ki saka wannan mafita unguwa ko?" Siyama ta ce, "Har da ki za mu je anti?" Muhibba ta ce, "Insha Allahu." Hannunta ta kama har ɗakin da nan Siyama ke kwana wani lokacin. Sannan a nan Muhibba ke sauka idan ta zo. Katifa ne kaɗai a ɗakin sai tarkacen kayan yara. Sai ta zube kayan hannunta a lokaci ɗaya ta cire hijabin jikinta. Doguwar atamfa mai kalar ja da ke jikinta ta bayyana. Hannun Siyama ta ƙara kamawa suka fito daga ɗakin suka shiga na Anta Habiba da ke ɗauke da gado da ƙaton wardrobe ɗinta na zamani.
Ba ta ɗakin, sai dai suna jin ƙarar ruwa a ban ɗakin da ke ɗakin. Muhibba ita ta ɗauko wa Siyama a tamfar da Anta Habiba ta ce ta saka, ta cire mata na jikinta tana lallashinta har ta sauya mata da wanda mahaifiyarta take son ta saka. Sai ga Anta Habiba ta fito fuskarta da ruwa alamun alwala ta yi. Muhibba ta kalle ta tana faɗin, to mun sauya ba zancen duka yanzu ko? Anta Habiba ta ce, Allah ya taimake ku da kuwa yau kun da ku. Muhibba ta yi dariya ba ta yi magana ba. Anta Habiba ta isa saman gadonta inda hijabinta yake ta ɗauka tana faɗin, yauwa wallahi na ji daɗin zuwanki. Za ki taya na aikin kek da donut wanda maman Arfat ta bani na yi mata na sunan gobe. Muhibba ta ce, ita ce ta haihu? Anta Habiba ta ce a'a ƙanwarta ce. Muhibba ta ce Allah sarki, Allah ya raya. Ta amsa mata da amin lokaci ɗaya tana shimfiɗa daddumar. Muhibba ta ja Siyama suka fice daga ɗakin. Da yake Anta Habiba ta yi catering school sannan kuma home economics ta karanta a makaranta, sosai ta iya girke-girken zamani har da ma na gargajiya. Da yake tasu ta zo ɗaya da Muhibba, duk da suna faɗa amma ba sosai ba. Tana yawan zama a wajenta idan ba ta da makaranta, shi yasa ta koyi abubuwa da dama daga ɓangarenta. Sannan ko a gida tana taya Anti Zinatu matar Yaya Habibu girki. Tunda ita ke ciyar da su, sai dai idan ta yi tafiya Muhibba ke musu girkin, duk da ita ma innar Habibu ba malalaciya ba ce. Ko da Anta Habiba ta idar da sallah ta fito falo, su Walid sun dawo daga masallaci. Sun baje a tsakar falon, Muhibba ta zubo musu abinci a wani babban faranti, sun haɗu suna ci gaba ɗaya. Daman haka suke yi. Sosai suke ƙaunar ƙanwar uwar tasu saboda tana son yara, kuma aikinta yasa ta san yadda take bi da yaran sosai. Ita ma cikin sa Anta Habiban ta shige suna cin farar shinkafa da miyar jajjage wata ji kifi, suna ci suna santi. Sannan Siyama da Walid suna faɗan su na fama. Siyama ke kuka saboda sai ta ɗebo abinci, Walid ya kaɓe hannunta. Muhibba da ta gaji da rankwashinsa sai ta ce masa ya tashi ya je ya ɗebo nasa, sannan ne fa na tsokanar Siyama. Suna gama cin abincin Khalifa ya kwashe komai ya kai kicin, Walid kuma ya ɗauko tsintsiya ya tattare inda suka ɓata, ita kuma Siyama ta kwashe kofunan da suka sha ruwa da zoɓon da Anta Habiba ta haɗa musu. Khalifa littafin makarantarsa ya ɗauko yana dubawa, Walid kuma ya ɗauko ƙwallon su ya fita compound ɗin gidan da sauran abokanansa na makota. Siyama kuma damar raguwa ce, kan jikin Muhibba ta yi barci, sai Anta Habiba da Muhibba aka bari suna hirar abin da ya shafe su. Cikin hirar ne ma Anta Habiba ta kalli Muhibba tana faɗin, kun yi waya da Sanin inna? Muhibba ta taɓe baki kafin ta ce, ni ai satin nan kab bai kira ni ba, faɗa muka yi. Anta Habiba ta ce, to me kuma ya haɗa ku sababbu? Muhibba ta ce, kira na yayi ranar da daddare akan maganar abokinsa Abbati, har yana ce min wai abokinsa ya fi ni kyau. Taimaka min zai yi amma ina wulakanci. Anta Habiba ta kyalkyale da dariya, Muhibba ta bata fuska ta ci gaba da faɗin, wulakanci fa yayi min sosai, ni kuwa na yi masa masifa nace kada ya ƙara kira na akan maganar shashashan abokin nasa da baya gabana. Tun daga ranar bai sake kira na ba, ni ma kuma na watsa sha kwandon shara. Anta Habiba ta dakata da dariyar tana faɗin, dama kun saba. In nace ko yaya Habibu ke iya shiga faɗan ku ke da Sani Auta, amma so yake ya ga kin yi aure, sannan yana ma abokinsa kamfen ne. Muhibba ta ce, kada ya kiyaye ni da maganar abokin nasa ya gani, sai mun daina magana akan hakan. Anta Habiba na dariya take faɗin, ai ba za a yi haka ba. Ɗazu da safe ya kira ni wai ina da sauran snacks domin sun samu break na sati ɗaya. Yau yana hanya yana so idan ya zo na yi masa in zai koma ya tafi da shi. Muhibba ta ce, ai da yake na banza ne dole ya ce ko kina da shi ba. Ai wallahi ki ce baki da kuɗi, in zai ba da a yi masa ya ba da, in ba zai ba da ba ya bar shi kawai, matsolan banza kawai. Anta Habiba ta ce, ke auta ki ji tsoron Allah, Sani faɗan makaranta ne bai da komai sai abin da muka taimake shi da shi. Muhibba ta ce, wa ya gaya miki bai da shi amma yake kashe wa 'yan mata kuɗi? Anta Habiba ta zaro ido cikin danne dariyarta tana faɗin, budurwa kuma ke auta ban san sharri. Muhibba ta ce, ba fa budurwa ba, 'yan mata zaki ce, domin 'yan matan ya Sani ba za su kirgu ba a Zaria. Kar ma mu je ga na can jami'ar su, ko a islamiyyar mu na san 'yan mata sun fi biyar. Ciki kuwa har Nusaiban gidan Alhaji Ashiru. Da bakinta take faɗa min irin kashe mata kuɗin da ya Sani yake yi, kuma Jamila ma aminiyarta muna mutunci da ita, ta sha faɗa min ina ƙaryatawa, sai da na ga zahiri. Daman mun rabu da Jamila idan ya je wajen Nusaiban za ta kira ni na je na gani. Aiko ina zuwa daidai ya Sani na miƙa mata leda cike da shopping ɗin kayan kwalliya, ko kunya bai ji ba. Ya Habiba na danne cikinta ta ce, to yaya yayi da kuka ga juna? Muhibba na dariya ta ce, ya kuwa, kin san shi ɗan duniya ne, ballantana kuma karatun lauya yake yi. Ai ya fara sanin kan lauyanci, mazewa yayi ya haɗe rai, ni kuma nai komawa ta gida na fesa wa inna. Na ce kina nan komai kika samu ki ce na Sani ne maraya ɗan makaranta, wai bai da kowa a can, to gashi can ya zama bawan mata har kashe musu kuɗi yake yi. Kin san inna bata yarda ba, amma yana dawowa ta yi masa maganar.
Sai ya fara faɗa har da cewa idan ya kama ni sai ya bar ni kwance, wai ni munafuka ce ina haɗa shi da inna. Aiko na haɗa shi da yaya Habibu, shine ya ce idan ya taɓa ni sai ya saba masa, tunda ya iya yi wa budurwa shopping to zai iya riƙe kansa a jami'a. Anti Habiba na ƙara dariya ta ce, lallai Sani ya gamu da autan inna. Muhibba ta ce, wallahi kuna ganin sa haka ne, mugun ɗan rainin hankali ne. Ni fa kowa raina ya Sani ya zo gidana sai ya raina kansa, shi ma ya ce ko 'yar aiki ba zai ɗauke ni a gidansa ba. Anti Habiba ta ce, duka ƙaryar tsiya kuke yi, sanda za ku nemi juna Habiba bata sani ba. Yau dai Sani ɗan gatan inna ne, domin na san ya kira ta ya faɗa mata zai dawo. Na san tana can ta kasa zama saboda shi. Muhibba ta ce, wallahi komai ta samu yau na ya Sani ne. Ai shi yasa ma da kika ce zai dawo, na bar masa innar ya je su karata har ya koma, saboda idan yana nan yana haɗa mu da inna ne, kin san shi akwai munafunci. Anti Habiba dai har sai ta gaji da dariya, saboda in dai Sani da Muhibba ne sai cikin ka ya kulle, suna mugun sako a tsakanin su. Saboda shekaru 3 ne a tsakanin su, inna ma ta ce bai gama kaiwa ba ma, shi yasa suke takun saka. Ko zama minti 10 ba a yin sa tsakanin Sani da Muhibba sai an bige da faɗa kamar wasu yara, har yau ba su girma ba. Anti Muhibbar ce ta ce, na manta ma ban tambaye shi ko yana zuwa gidan Baba Sunusi na gaya ba, idan ya je gidan su babanmu. Muhibba ta ce, kamar fa yana zuwa amma ba sosai ba, don kamar ina ji inna na faɗin suna karatu tare da yaron Baba Sunusin a nan Kano. Yakan je, amma kin san halin ya Sani bai da sakewa da mutane. Bar rainin wayo a inda ya raina kawai. Anti Habiba ta ce, na san ai zai zo biko. Muhibba ta ce, ya zo ɗin ya gani. Anti Habiba ta gyara zama tana faɗin, tsakani da Allah auta a bar maganar wasa, menene laifin Abbati? Yaro mai ƙoƙarin neman na kansa, sannan iyayensa mutanen kirki ne. Auta, ni wallahi na yaba da yaron nan, har falon nan fa sun sha zuwa da Sani. Muhibba ta taɓe baki wanda daga gani ya zame mata ɗabi'a kafin ta ce, ai ni ban ce yana da wani aibu ba anti, kawai dai ba na son sa ne wallahi. Anti Habiba ta tsira mata idanu tana kallon ta kafin ta girgiza kai tana faɗin, ko dai maganar Sanin da gaske ne? Muhibba ta ce, me ya ce? Anti Habiba ta ce, eh to, cewa yayi gaskiya Malam Haruna bai gani daidai ba. Wannan aljanin yana tare da ke, kila ma auren ki yayi, shi yasa ba kya son maganar aure ko na saurayi. Muhibba ta karkace kai tana faɗin, ai ya daɗe yana faɗin haka. Ni ba ni da lokacinsa, ba aljani ba, Allah ya sa aljanin duniya ne suka aure ni, ba zan kula wannan ƙazamin abokin nasa ba. Anti Habiba ta ce, ai shikenan, Allah ya yi mana zaɓin alkhairi. Muhibba ta amsa mata da amin. Hira suka ci gaba da yi sama-sama kafin Muhibba ta fara hamma. Anti Habiba ta ce, ki je ki kwanta, na san kin gaji, ga masu yama nan ta ƙara miki gajiya. Bayan la'asar idan kin huta sai mu yi aikin, daman jiya na shiga kasuwa na sassiyo duk abin da nake buƙata. Da to Muhibba ta amsa mata domin da gasken ta gaji, kowa ya san yadda aikin koyarwa yake da sakar da gajiyar gaɓoɓi. Ni da Siyama muka baje muna ta barci kamar na sha wani abu. Daman bana samun barci sai ƙarshen sati. Sauran ranakun ban da lokaci saboda har lokacin ban daina zuwa islamiyyar yamma ba, sai dai muna ajin manya ne. A ɓangaren Saifuddin kuwa tun safe ya shigo Zaria saboda yana da class da 'yan masters ƙarfe 10 na safiyar Juma'a. To da wuri ya shigo Zariyan ya ɓata awa 3 cikin ABU Zaria kafin ya baro cikin makarantar shi da escort ɗinsa zuwa keɓantaccen gidansa da ke GRA domin ya huta. Barci ya kwanta ya yi sosai. Sai bayan la'asar sannan ya tashi ya yi sallah, sannan ya zauna yana dudduba tab ɗinsa, yana amsa saƙonni masu muhimmanci. Saƙon Musa Darakto ya fara dubawa, sama-sama ya bashi amsa da cewa ya gani idan ya gama duba tsarin za su yi magana. Daga nan ya duba jadawalin aikinsa na satin da zai shiga wanda sakatarensa Michael ya turo masa. Sauran saƙonnin bai duba ba, sai ya shiga email ɗinsa don ya duba saƙonni kafin ya fita. Dan ya daɗe bai duba karatun da suka yi na wannan watan ba. Saifuddin zai yi wasa da komai amma banda abin da ya shafi ilimi. A wannan lokacin ya zauna yana duba duk karatun da aka yi ya wuce shi. Karatunsa na online ne, ranar nan ya wuni yana duba abin da ya wuce shi har sabon darasin da suka yi yau. Sallah ce kaɗai ke tada shi. Abinci kuma su ba ma ya bawa kuɗi suka je restaurant suka siyo masa. Ya so ya ɗauki kuku sai kuma ya fasa, ganin zamansa a Zaria na lokaci ne. Wani lokacin ma idan ya shigo baya kwana, ya fi zama a Kaduna ko a Abuja. Sai su Ummi su sati 3 ba su gan shi ba. Mai gadi ma saboda tsaro da kuma kada ya bar gidan a haka, shi yasa ya kawo shi. Amma shekara ɗaya kenan da wani abu da ya mallaki gidan nan bai kwana a ciki ya kai so 10 ba. Unguwar babu wanda ya san shi, shi yasa shi ma bai san kowa ba. Da yake waje ne na masu kuɗi, ka zo na zo, babu wanda ya damu da wani, ba kamar sauran unguwannin talakawa marasa ƙarfi ba. Bai waye da wajen ba sosai, shi yasa ko sallah a cikin gida yake yin kayansa.
Abin da ya sa ma zai kwana gobe yake so ya yi sammako ya tafi Lere saboda ya fara wanke kansa wajen su Bafa Hashimu. Daga can zai wuce Abuja wajen umminsa saboda ya kasa kwanciyar hankali, ya san tana fashe mai tsanani da shi, bata kira shi ko sau ɗaya ba. Sannan sai addarsa Sadiya, ko kowa zai yi fushi da shi, ita tana yi masa uzuri fin sau 70, amma wannan karan sai ya ga saɓanin haka, kenan ita ma tana fushi da shi. Ya san halin Mujahid, shi zai rinka kashe mata gwiwar kiransa, ya san halinsa sarai. Sai bayan sallar isha'i sannan ya gama duba karatunsa, ya kashe laptop ɗin, ruwan zafi ya dafa saboda yana so ya sha tea. Banda ruwan zafi bai taɓa dafa komai a gidan ba, duk da akwai komai na amfani a cikin kicin ɗin. A falo ya haɗa tea ɗin, yana da kayan tea a gida saboda shi ma abocin shan shayi ne. Sai ya shaye wani bai ci komai ba, kuma bai damu ba, yana riƙe da ƙaramin mug fari yana shan tea ɗin. Wayarsa guda ɗaya da kowa ya san shi da ita tana kunna a gefensa. TV yake kallo cikin tashar MBC2, sosai yake son tashar saboda yana son fina-finan da suke haskawa. Da yake sai da yi sallah sannan ya zauna yana shan shayin. Hankalinsa na wajen kallo sanda ya ji wayarsa na tashin sautin da ya sanya mata. A kasalance ya jawo ta ya duba sunan Addata ya gani yana yawo a saman sikirin ɗin wayar tasa, sai ya ji wani sanyi a cikin ransa. Da hanzari ya ajiye mug ɗin hannunsa a saman center table ɗin da ke falon, lokaci ɗaya yana ɗaga kiran. Cikin yanayin sanyin muryarsa ya ce, "Addata, sai yau aka neme ni?" Sadiya da ke zaune a gefen gadonta sanye da kayan barci ta ce, "Hamma, me yasa ka yi haka?" Saifuddin ya limshe ido lokaci ɗaya yana mai da kansa bayan kujera ya jingina kafin ya ce, "Abin da nai shine mafita, ba domin na ɓata wa kowa rai ba." Sadiya ta ce, "Haba Hamma, ka san irin tashin hankalin da ka jefa mu sanda zaka aikata wannan aikin, baka tuna da wani hali Ummi za ta shiga ba?" Da sauri ya ce, "Menene ya faru da Ummi, Sadiya?" Ya kira sunanta cikin kaushinsa. Da ta so ta ce bata sani ba, sai dai ko a waya yana da kwarjini. Cikin sanyi ta ce, "Kai ma ka san abin da zai faru. Su iya sun zo suna ta faɗan cewar da sanin ta ka saki Majida, har sai da aka yi sa'in sa da Gwaggo Atika da Mama Zuwaira fa." Saifuddin dama ya san za a yi haka. Hakan ya sa bai ji mamaki ba, cikin danna yanayinsa ya ce, "Subhanallah, abin har ya kai haka?" Sadiya ta ce, "Sosai fa aka yi hayaniya, Ummi na ta kuka har sai da kawu ya zo daga Gaya shi da Iyami, sannan ya samu ya lallaba su iya suka tashi akan sai ka zo sannan za su yi zama, sannan da alƙawarin aurenka da Majida babu fashi." Saifuddin ya ce, "Me yasa su iya suke haka ne? Dama sun yi haƙuri kamar yadda aurena da Amira ya ƙare, haka ita ma tsakanina da Majida ya ƙare har abada." Sadiya ta saki baki kafin ta ce, "Amma Hamma," ya katse ta da faɗin, "Kin ga addata, ki bar wannan maganar kawai. Na riga da na yanke aure na tsakanina da yarinyar nan, ba na jin kuma zan iya maida ta." Sadiya ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, "To ya za ka yi da su iya?" Saifuddin ya ce, "Da saba ma ɗan Adam da saba ma Allah, wanne ne abun gudu, addata?" Sadiya ta ce, "Saba ma Ubangiji." Daga can ɓangaren Saifuddin ya ce, "Good, to ki bar maganar nan a haka. Da in zauna da Majida ban sauke haƙoƙinta na aure ba, Allah ya kama ni da laifin, gwara na sauwaƙe mata. In ya so sai na ba da haƙurin laifin da na yi daga baya, ba shi kenan ba?" Sadiya ta ce, "Amma Hamma, me yasa ka san haka ka amsa maganar auren?" Saifuddin ya yi wani irin murmushi kafin ya ce, "Kin sani Sadiya, gaddama ba ɗabi'a ta bace. Biyayya tsakanina da su babba ne kawai kan gaba kafin komai, shi yasa na amsa musu umarnin auren. Suka bani, ba su san zan saki ba, ai na yi abin da suke so, na yi auren, ba shi kenan ba?" Sai Sadiya ta kasa magana. Ita fa har mamakin Hamman nasu take yi, saboda in dai magana ce idan ya fara kowane ne kai sai ka yi shiru da bakinka. Ka ji ka kasa magana saboda kwarjini da baiwar iya sarrafa harshe. Sadiya ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Majida tana ta kuka fa Hamma." Mamaki yasa bai yi magana ba. Yara ƙanana sun iya shegantaka, yaushe ma ta san shi ballantana har dan ya sake ta ta riƙa yin kuka. Gwara ma Amira ya fi saninta tunda tana wajen iya ne, a lokacin kuma yana ganin ta idan ya je. Majida kuma yawanci suna makaranta sanda yake zuwa, shi fa kamanninta ma ko bindiga za a saka mai ba zai iya nuna ta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade